Gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda ya dogon jawabi kan muhimmancin da masabakar karatun Alƙur'ani take da shi, tare da bayyana irin muhimmancin da jihar Kano ta baiwa harkokin addinin Musulunci.
Shakka wannan babban taro na gudanar da musabaka ta wannan shekara abu ne wanda yake da muhimmanci a gwamnatin jihar Kano. Ina amfani da wannan dama in gode wa Vice Chancellor na Bayero University da ya ba da wannan wuri saboda gudanar da wannan musabaka.
Da yake buɗe gasar a madadin mai alfarma Sarkin Musulmi da Dr. Muhammad Sa'ad Abubakar, mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya yaba wa dukkanin waɗanda suke hidima ga addinin Musulunci da kuma Alƙur'ani mai girma, tare da tallafawa wajen ci gaban musabakar Alƙur'ani mai girma.
Muna gode ma gwamnatin jihar Kano da irin gudunmawar da ta bayar domin tabbatar da wannan taro an fara shi kuma an gama a cikin nasara.
Shehin Malami Ustaz Dr. Umar Sani Fagge ya yi dogon jawabi tare da ƙarin haske kan ire-iren tasirin da musabakar Alƙur'ani mai girma ta haifar a Najeriya, musamman wajen yin karatun Alƙur'anin da tajawidi.
Alƙur'ani shi ne khatamul kutub, cikamakin littattafai da Allah ya saukar, sannan shi ne al-muhaiminu alaiha, mai kare ta. Na Alƙur'ani shi ne mu'jiza dawwamammiya, shi ne maɓuɓɓuga na shari'ar Musulunci, shi ne yake ɗauke da haƙiƙa ta ilimi ingantacce.
Daga bisani shugaban Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke Sokoto, waɗanda su ne ke shirya musabakar Alƙur'ani mai girma, Farfesa Lawan Suleiman Bilbis, ya bayyana yadda musabakar ta bana za ta kasance, yana mai cewa dukkanin jihohin ƙasar nan tare da babban birnin tarayya Abuja za su yi takara a musabakar. Za dai a shafe kwanaki 9 ana gudanar da musabakar ta bana. Rahoton kenan, Spasho Bala ce ɗiyar 'yan gurasa.